Halin yanzu muna tare da shugaban ƙaramar hukumar Charanchi, Alhaji Ibrahim, ko in ce Honorable Ibrahim Sani, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suke ta fafutuka domin ganin cewa a jihar nan tamu ta Katsina an samu ɗimbin ayyuka da aikace-aikace, musamman a ƙananan hukumomin da suka hito, wanda za a yi ma al'umma. Honorable, duba da ƙaramar hukumar ka tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi waɗanda ake alfahari da su a cikin wannan jiha tamu ta Katsina, za mu so mu ji kawowa yanzu, tun daga rantsar da ku da aka yi, waɗanne abubuwa ne waɗanda da kuka zo kuka mai da hankali a kansu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba da damar saduwa da ku don mu tattauna kan abin da ya shafi ci gaba na ƙananan hukumomi bayan zaɓuɓɓuka da aka yi na shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Katsina. Alhamdulillahi, da yake an ɗauki lokaci mai tsawo baya kafin gudanar da zaɓe na shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Katsina, to dole abubuwa ne za a tadda wasu da suke buƙatar gyare-gyare saboda rashin shugabanci irin na siyasa. Kuma dole ka san mutane suna da buƙatu ƙwarai da gaske, suna da maradi na ganin an samu gwamnati zaɓaɓɓiya domin ganin talaka ya matso kusa-kusa da ita a ko'ina don ya ci ribar demokradiyya. Alhamdulillahi, bayan mun zo ƙananan hukumomin nan, musamman dai in ce ƙaramar hukuma ta Charanchi, na dibi a wa'annan abubuwa ne waɗanda suke ci wa mutane tuwo a ƙwarya ƙwarai da gaske, tare da cewa dole akwai fannoni da dama wanda shugaban ƙaramar hukuma dole ya kalle su don ganin ya samu cin nasara wajen aiwatar da ayyukokin gwamnati. Kaga yanzu misali kamar ƙaramar hukumar Charanchi, ƙaramar hukuma ce wadda take da ɗimbin al'umma bakin gwargwado, kuma sannan tana da hanya wadda take samun kuɗin shiga da shugaban ƙaramar hukuma zai iya amfani da shi ya taimaki mutane bakin gwargwado. Duk da dai akwai yanayi da ake fama da shi na yau da kullum, to amma dole ita gwamnati ba za ta iya tafiya ba dole sai da hanyoyin da za a iya gudanar da abubuwa. Hanyoyin gudanar da ake ce ma da turanci running cost suke cinye abubuwa na yau da kullum. To mun yi ƙoƙari bakin iyakar iyawanmu mu ga cewa buƙatotun jama'a na yau da kullum, wannan mara lafiya ne, a wannan wata matsala ce ta gaugawa, wa wannan baƙi ne za su zo domin gudanar da wani abu a ƙaramar hukuma, a ita kanta gwamnatin ma yadda za a gudanar da ita da sauran abubuwa masu kama da irin waɗannan. Domin yi bakin ƙoƙari ƙwarai mun ga hanyoyin da ya kamata mu mai da hankali shine hanyoyin da za a iya samun kuɗin shiga domin a ga an yi amfani da su don gudanar da ayyukokin gwamnati da kuma buƙatun jama'a bakin gwargwado, insha Allah.
To yanzu kamar dai a jihar Katsina, mafi yawancin abin da fi ɗaukar hankali kuma aka fi kashe kuɗi a wajen domin a kyautata ma al'umma bai wuce magana ta matsalar tsaro. Jiha ta mai da hankali a kai, ƙananan hukumomi haka, musamman ƙananan hukumomi da abin ya yi ƙamari. Ƙaramar hukumar ka, ba mu sani ba ko akwai irin wannan matsaloli, in kuma ma babu su, ko akwai wani mataki, duk da dai shi matsalar tsaro ba wani abu ne wanda za a bayyana wani sirri a cikin kafar yaɗa labarai ba, amma dai duk da haka za mu so mu ji ko akwai wasu matakai da kuka ɗauka domin guje ma faruwar irin waɗannan matsaloli.
Alhamdulillah, wato gaskiya al'amarin tsaro dole ne, lamari ne wanda dole akwai matakai waɗanda ya shafi hukumomi da kuma abubuwa waɗanda yake ana tattauna su a sirri. To amma gaskiya mu ƙaramar hukumar Charanchi Ba mu da matsala mai ƙarfin gaske ƙwarai kamar ko kuma in ce in ka kamanta da su ƙananan hukumomi waɗanda suke fama da matsalar nan sosai. To amma ta gefen yammacin Caranci mun iyaka da ƙaramar hukuma wanda suna cikin ƙananan hukumomi da ke fama da wannan tsaro. To akan samu matsaloli kaɗan jifa-jifa waɗanda suke bi wasu hanyoyi su tsallako daga ƙaramar hukumar Kurfi da Dutsen Ma su shigo nan ɗan iyaka da iyaka su ɗan yi abubuwan su koma. To kula da haka kuma gaskiya dole kaga mutane su tashi su ga hanyoyin da za a bi domin daƙile wannan fargabar jama'a. To kuma duk da haka za a ga dama ko can akwai barayi waɗanda ba masu garkuwa da mutane ba ne, haka suka matsa mutane. To amma alhamdulillahi muna nan muna ta shiri na ganin mun samu hanyoyin da za mu daƙile duk wata barazana ga 'yan ta'adda insha Allahu ta'ala. Muna nan muna shirya yadda za mu ɓullo masu, kuma za mu samu haɗaka da waɗannan ƙananan hukumomi wanda suke da iyaka da mu, mu ga mun zo da wani sabon tsari da za mu taimaki junanmu ta hanyoyin da suke ɓullowa ɗin. Kuma matasanmu, na sha gaya mutane cewa a yi ƙoƙari al'umma ta ba da gudunmawa. Gudunmawan nan shine a riƙa kula, a riƙa sa ido ga matasa waɗanda aka lura ba takamaiman aikin yi gare su ba, amma kuma suna yin wata rayuwa wadda ta fi ƙarfin ɗan abin da suke gudanarwa. Yaro ne matashi za ka gan shi yanzu ba wani abu yake juyawa ba na kuɗi, amma yana da sabon babur, yana wata rayuwa wata ke mai tsada. To al'umma su riƙa kula da wannan. Sannan kuma al'ummomi, shugabannin al'umma na gargajiya, wato iyayen ƙasa, kama tun daga hakimai, dagatai, masu unguwanni gaba ɗaya, muna gaya masu sanya ido ƙwarai da gaske. Kowa ya kamata ya san waye maƙwabcin shi. In baƙo ya zo, shin a gona ne kaga ya gita? A'a, a cikin unguwa ne, a gida, a inda mutane suke zama ne. A lura da kyau, a riƙa fahimtar su wane ne baƙin nan. A'a, yaro ne matashi ya zo da wani baƙo wanda ba a san shi ba. A'a, masu saide-saiden abubuwa ne na kayan shaye-shaye, ƙwayoyi da sauransu. A ringa sa ido, al'umma su ba da gudunmawa, su ba da haɗin kai ta wajen ba jami'an tsaro bayanan sirri ta yadda mutanen nan za a samu dama a kula da irin yadda al'amuransu yake kuma a ba su tsaro ta nan.
To duka dai muna magana dangane da al'amuran da suka shafi ita wannan ƙaramar hukuma da kake shugabanci, wato ƙaramar hukumar Caranci. Akwai raɗe-raɗi da jita-jita da suke ta kewayawa cewa Caranci tana da wata babbar kasuwa wadda ana alfahari da ita a cikin wannan jiha tamu. To sai labari ya ta kewayawa cewa a zuwan ka zaman ka shugaban wannan ƙaramar hukuma, kana ƙoƙarin ɗauke wannan kasuwai ka maida ta daga garin da ka hito, wato Koɗa. Wasu kuma suna magana cewa a za ka kashe kasuwar ne ma za a kashe ta. Wasu su ce akwai dai maganganu da dama a kai na cewa ko ita kasuwar nan za a ɗauke ta daga nan ko to ba mu sani ba. Tunda Allah ya sa yanzu mun samu ganin ka, shin meye ne gaskiya wannan al'amari na sayar da wannan kasuwa ko na ɗauke ta daga inda take? Meye ne tunaninka na yin hakan?
Alhamdulillah, wato akwai maganganu da dama da suke yawo kan maganar kasuwar Caranci. Wasu su ce ma ai za a rusa kasuwa, wasu su kawo maganganu da dama, wasu ma sun ce zan ɗauke kasuwa zan mai da ita garinmu. Wato duk wannan bayanan ba haka suke ba. Abin da ke faruwa shine ya kamata mutane su san cewa wato shi ci gaba na zamani idan ya zo yana tafiya ne tare da zamani. Yanzu misali zan baka, yanzu ka ɗauki wannan inda muke fira nan da kai, ɗakin nan, shekaru da dama da suka wuce, ka ɗauki shekaru 100 ɗari da wani abu misali, za ka tadda ba cikin irinsu mutane suke rayuwa ba. To me yasa ba a koma irin waɗancan ɗin ba? Ai ci gaba ne ya taho da zamani. Yanzu da kana iya tashi daga nan zuwa Kano kai wuni biyu ma baka kai Kano ba.
To amma yanzu in ka je cikin awowi ka kai Kano. In ka kalli yanzu kasuwar Caranci cikin shekaru 45, ko in ce ma shekara 50, to da za ka shiga cikin kasuwar sai ka da yadda take haka take, ba abin da ya canza cikinta. Rumfuna ne na ciyawa, hanyoyin da motoci za su bi babu, sai inda ruwa ke bi, sai kuma runhuna wa'anda suke na kwano da aka buga. Kwata-kwata runhuwar da ke cikin kasuwar Caranci yanzu ginan na watakila wata kai runhuwa 100 ba. To saboda haka muka ga tunanin cewa shin ya za a yi a faɗaɗa kasuwan nan? Ita kuma kasuwa, idan kasuwa ta shiga cikin gari, tsakiyar gari, to mutuwa take yi, saboda kullum gidajen mutane ne ake converting suke komawa kasuwanni. Idan kasuwa ta zama to kusa da asibiti, a ce ga asibiti, sai wata rana sai ka ga mutum na kasa kayan shi ma cikin asibitin nan, saboda ko kuma da an ce ma ruwa ya taso nan asibitin ma zai ruga, ka ga yana kasa kayan shi. Kuma sannan kuma mara lafiyar da ke kwance ba su son ƙararrakin mota da kuma hayaniyar jama'a. To shi sa ka gani da asibiti da makaranta da kasuwa akan kai su ɗan gefen gari. A hankali a hankali garin ne ke tafiya, yana tafiya har ya iske su.
Sai gari ya iske su.
To lokacin da ci gaba zai zo, sai ka ga an yi tunanin sake kauda su daga inda suka matse ma gari, a kai su inda za su ba da ma'ana sosai, mutane su amfana. To wannan shine hadafi ko shine dalilin tunanin faɗi kasuwar Caranci, a ɗauke ta daga inda take a kai ta wurin da zai yi daidai da rayuwar jama'a, kuma zai yi daidai da duk wanda zai zo ya kasuwanci daga ko ina yake a duniya, ya zo ya sa hajar shi, ya yi duk abin da zai hankalin shi kwance, kuma ya tafi shi insha Allah ta'ala.
Amma kamar in ana magana ɗauke ta ɗin, wane matsuguni ne aka samu mata, ko an samu matsugunin ko a koɗa ɗin ne dai za a kai ta?
Wato a yanzu kasuwar Caranci a matakin take na yanzu, tana maraba inda bai fi hekta kaman 18 zuwa hekta 20 ba, in ka kalli murabba'in ta baki ɗaya duka. Kuma a bakin hanya kwata-kwata faɗinta bai fi mita 400 da wani abu ba. Tsawonta kuma ba zai wuce mita 700 da wani abu ba. To amma a cikin tsarin kasuwannin zamani, kula da Caranci yadda take a ɗaukar baƙi, kuma kasuwan nan daga ko'ina, wasu ƙasashe ma Afirka ana zuwa a ci wannan kasuwa, to tana buƙatar wato tashan mota kaɗai wanda ta kai darajar girman wannan kasuwar. Tashan mota kaɗai wanda ta kai darajar girman wannan kasuwar. Sannan kuma ka ɗauko ita kanta kasuwar ka sanya ta a ciki. Sannan kuma kana buƙatar aƙalla ba a kasara ba a kusan tsawo da faɗi kamar mita 500 na inda za ka sanya dabbobi kaɗai, wanda aƙalla yanzu za mu shiga kaka za ga an kawo sa sama da kusan sa 2,000 zuwa 5,000 a kasuwar Caranci. To in ka je ka tadda har cikin gonakin mutane da gefen gidajen mutane duk kai shanu na ake yi. Kaga ba za ka iya samun kuɗin shiga yadda ta kamata ba. Kuɗin shigan nan kuma akwai tsare-tsare, akwai hanyoyin zamani waɗanda ake bi a samu kuɗin na shiga domin kyautata rayuwar al'umma. Saboda haka shi ya sanya muka tunanin to mu kai ta inda faɗinta kaɗai zai kai aƙalla ƙafa 1,000. Wanda ƙafa 1,000 ɗin nan, ko kuma in ce maka mita 1,000. Mita 1,000 kuma yana daidai da kilomita 1. Sannan in ka miƙe ta inda za ta yi gabas ta kai aƙalla mita 1,500. Kaga kana magana kusan kilomita 1.5. Saboda a ciki kana buƙatar shaguna rufaffi wa'anda mutane za su yi hidimarsu ta kasuwa, su kulle da makullan su yi tafiyarsu. Akwai open shops, irin shagunan nan waɗanda suke buɗe. Aƙalla yanzu in kana so ka wadata Caranci, ya kamata a ce a samu aƙalla shago kamar ya kai kamar shago 2,000 wanda al'umma za su sai da kayayyakinsu a ciki. Kana buƙatar masallaci, kana buƙatar matsuguni, wato wuraren wanka da bahaya wanda zai ɗaukar inda kake tsammanin mutum kaman 5,000 zuwa 10,000 zai iya zuwa ya ci kasuwa. Kaga kana buƙatar ka samu wurin kewayawa mai faɗi, kuma wasu zaga sun zo da dukiyarsu suna buƙatar su samu wuri wanda yake sun samu natsuwa da shi. Kaga kana buƙatar ka wadata su. Kana buƙatar ka samu wadataccen ruwa, kana buƙatar ka samu hanyoyi isasshi wanda motoci za su iya bi su kai kaya a tsakiyar kasuwa a ko'ina da ko'ina.
Kuma ko da za a samu wani haɗarin wani abu, musamman kamar a ce tunanin gobara misali, ya kamata a ce kasuwa tana da hanyoyin shiga cikinta da mota masu faɗi, masu yalwa, ta yadda zai ba da damar da za a je a ceci rayuka da dukiyar al'umma.
Motocin 'yan kwana-kwana.
Insha Allah. Da kuma motocin nan na kashe gobara, duk wurinsu ya kamata a ce an samu isasshen wuri. Ya kamata a ce kasuwar nan tana da kama a ce wurin ofishin jami'an tsaro mai faɗi, saboda ai al'umma ce take taruwa, kuma kowane da irin halin shi da yake zuwa. Ya kamata a ce an samu ofisoshin ma ma'aikatan kula da kasuwar kansu. To kula da haka ne ya sanya muka yi tunanin to ina ne muke tsammanin idan mun kai kasuwan nan za ta ɗauki wannan murabba'in filin da muke so mu ɗora kasuwan nan akai. To ba magana wai ni gari na ba, ni ban kawo wannan a cikin zuciyata ba. Mun baro sakatariya kaɗan, muka cewa ga wuri nan wanda ke wadatacce ne in kai gabas daga bayan gari kaɗan, yawwa.
Daga bayan gari.
To wannan zai iya kaiwa in kana buƙatar kilomita 2 ko 3 ma ka ɗauka, duka wurin zai iya ba da faɗin shi. Kuma tun daga kusan in ka wuce makarantar 'yan mata kaɗan, ga wani gidan mai nan, a wani mega station yana nan. To tun daga nan shine ya tafi, ya tafi, ya tafi har zai iya kawowa inda immigration ɗin nan ko inda jami'an tsaro ke zama ɗin nan ya yi gaba ɗaya.
Wajen da jami'an tsaro ke zama.
Kuma muna da fatan mu ce kasuwan nan mun zagaye ta da hanyoyi wanda za su fita ta bayan gari tun daga inda ta ƙare, ta taho, ta taho, ta bi ta gaban asibiti, ta zaga, ta fita ma wajen garin Charanchi baki ɗaya. Yadda in ka zo ba sai ka ratso garin Charanchi ba, za ka iya bi ta baya. In da kaya ne za ka zo ka wuce, duk gashi nan za ka iya amfani da shi ka zo ka wuce da kayanka cikin kwanciyar hankali insha Allah ta'ala.
Hakan da za ku yi, ko kun fara zama da su shugabannin ƙungiyoyi na kasuwa ɗin?
Alhamdulillah, ai wato mun daɗe muna zama da ɓangarori ɓangarori waɗanda suka shafi ƙungiyoyi na kasuwa. Kusan mun yi zama da su da yawa. Ai in ka lura za ka ji ana labarin a maganganu na kuɗaɗen shiga na da ƙaramar hukumar Charanchi take samu na kasuwa. Wasu suna ta magangana cewa ai an ƙara kuɗaɗe, wasu suna maganganu cewa ai ana tsawwala ma mutane. To duk waɗannan wasu ne suke yaɗa maganganu na jita-jita. Babu wasu kuɗi da aka ce mun zo mun ƙara. Abun nan ita gwamnati tana da tsari. Lokacin da muka zo mun tadda kasuwar Charanchi abin da take samowa wato bai fi a sati wani bi kuɗin ba su yi 300,000 ba. Wani bi sai ka ga 200,000 da wani abu. Wani bi sai ka ji an ce sun kai 500, 600. To iyaka kuɗin da suke ake samuwa, kuma duk kuɗin da za ka samu yanzu a kasuwar Charanchi kusan sai ka kashe kashi 1/3 na abin da ka samu domin ka biya ma'aikatan da suke kula da kasuwan nan. Saboda tana da girma, tana da faɗin gaske, to dole karɓo a kuɗaɗen nan ya sha ƙarfin ma'aikatan da ke karɓar kuɗi wanda suke ƙarƙashin ita gwamnatin ƙaramar hukuma. Dole sai ka ƙara da jami'an tsaro, ka ƙara da wasu waɗanda suke da gogewa ta hanyoyin da za su karɓi kuɗaɗen ma sannan a samu wannan. So lokacin da abubuwan nan suka faru, na kira ƙungiyoyin nan baki ɗaya, na ce ina son mu kawo tsari wanda za mu kiyaye dukiyar al'umma. Abin da duk aka ansa ya zanto an kai shi baitulmali, sannan kuma ya amfani mutanen nan. Sai muka ga cewa ya kamata mu zauna da ƙungiyoyin nan duka mu wayar musu da kai. A wasu kuɗaɗen in aka zo za a koro, in ɓangaren dabbobi ne za a koro dabba ta kai 30 ma a lokaci guda, amma sai gani an samu haɗaka tsakanin waɗanda ke da dabbobin da masu ansa kuɗi, kaga an biya abin da yake kuma rabin abin da aka koro za a shigar shi kasuwa. Na gaya musu wannan tsarin bai dace ba, abin da ya kamata a ƙyale revenue ko kuma in ce kuɗin shiga daidai da tsarin da gwamnati ta aje shi. A karɓi ₦200 ga kowace dabba, ba mu ƙara ba. ₦200 ake karɓa kowane sa ko sanu aka kawo ko raƙumi. Kuma wajen ƙananan dabbobi ₦100 100 ne ake karɓa. To ba wani abin da aka ƙara. Amma abin da ke faruwa, shin su mutanen nan dan me za a tsaya a ce sai an tantance da za a yi aiki bisa ga ƙa'ida, bisa ga doka? To wannan shine damuwa, saboda akwai wannan masu cin riba Na rashin wannan gyaran.
Na rashin bin ƙa'ida.
Akwai wannan rashin bin ƙa'ida, akwai masu cin ribar ta. Kaga kuma ba za su yi farin ciki da ƙa'idojin da za a kawo ba. Kuma wannan ƙa'idoji ne aka kawo su domin a ga an haɓaka kuɗaɗen ta shiga domin ci gaban al'umma.
Amma kun samu nasarar su waɗannan ƙa'idoji su tafi a bi dokar a yi aiki da su?
Ai bari in baka misali. Ai su masu wannan ƙorafe-ƙorafe, ai na kira su mun zauna, su kan sun ga abun ya sha bamban da abin da muka zo muka tarar. Saboda bari in baka misali, inda ake samun naira 100,000 ko 150,000, ni yanzu ina iya samun naira 350,000. Inda ake samun, akwai wuraren da ake samun naira 8,000 zuwa 12,000, ni yanzu ina iya samun naira 150,000. Yanzu misali, in baka misali da gefe ɗaya, in ka je Caranci wucewa za ka gani kasuwar babura ana iya ajiye maka babur 500 zuwa 700 a sati. Babura nan ana kawo su daga wurare, daga Kano, daga Zaria, da Kaduna, ba inda ba a kawo babur. Saboda ganin baƙi suna zuwa da ko ina suna ciniki nan. So kasuwar tana da kyau. Saboda haka abin da aka sai da babur a wancan lokaci ake ba a su dillalai naira 2,000 ne. Amma na tambaya na ce, to su ƙaramar hukuma to nawa ake bata? Aka ce naira 100. Na ce a, na kalle su na ce to naira 100. Na ce to ku gwamnati ce ku? Ku ɗin gwamnati ne? Sai ka zo yanzu gidan mutum kana baƙo, ya sa a dafa maka abinci da nama da man shanu da komai, ya kawo ku ci, sai ka iba mai cokali ɗaya ka bashi, kai sai ka ɗauki akushin baki ɗaya. Kaga ai wannan kusan kamar baƙo kenan ya kori ɗan gida. Na ce to ni ban yadda ba. Nawa ake biya? Aka ce naira 100. Na ce to bai yiwuwa ku sayar da babur ku anshi naira 2,000 ku ba ƙaramin hukuma naira 100.
Biyu amma.
Wannan wani iri ne? Na ce to amma ake ba kuɗin? Ai akwai ƙungiya. Na ce to ƙungiya ta kai gwamnati ne? Ku yanzu ku kuɗin ku ana amfani da su? Duk wanda ya samu kuɗin nan ba gida zai kai ba? Wannan ko kuɗi ne wanda ake so a rayar da al'umma tare da su. Na ce to duk wani babur da za a shiga a jera shi bisa layi a biya mai naira 200. Kaga cikin 2,000 na ci nawa kenan? Na ci 200. Na ba 1,800. Na ce duk babur ɗin da aka saida saboda hikimomi na tsarin tsaro, saboda ana caccaka Caranci da cewa ai da shanu da babura ana kawo na sata, kuma bandi suna yawan zuwa Caranci suna sayan babura ana kawo su daga wurare, sannan ana kawo shanun sata.
Na sata.
Saboda haka mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya ce kasuwar Caranci a sanya mata kwamiti domin a tantance kayakin da ake kawowa. Sai da aka lashe shi aka samu daidaito tsakanin ƙaramar hukumar Caranci da gwamna a wancan lokaci, sannan gwamna ya zo mai da kasuwa ta ci gaba da abin ga. To a ƙarƙashin wannan tsari aka ƙirƙiri wani takarda da ake ce ma POR. Ita wannan takarda an ƙirƙire ta ne domin idan ka sai sa, kai da ka kawo sa ba kai za ka biya ba. Wanda zai sayi san 400,000, 500,000, to shi ne zai biya takarda ta naira 500. Wannan takarda ta naira 500 in an saida kenan, ita ce take ba da shaida cewa a dabban nan a kasuwar Caranci ya saye ta, kuma a hannun wane ya saye ta, sannan kuma a gaban shaidun dillalai, sannan kuma da takarda ta shaida ta gwamnati na ƙaramar hukuma. To wannan abun ya daƙile kashi 95. Ina tabbatar da mai girma gwamna cewa a yanzu kasuwar Caranci an samu a kwanciyar hankali a kan shanun da ake kawowa na sata, saboda suna jin tsoro da ka shigo ga dai maganar jami'an gwamnati suna wurin, sannan kuma ina ka so, sannan yanzu ka zo ka kawo shi kasuwa. Da ko sai dai su lafiya wasu wurare su sai da su, in an zo kawai sai a kama lodi a loda a kai shi Lagos, shi kenan can ya halaka kenan. To kaji babu.
Yanzu ba wannan.
To in na koma maka wancan bayani na babura, sai na ce to shi ma babur, wance maka mashin, in an sai da shi to za a biya wannan naira 500. Shi ma akwai shaidun dillalai, akwai shaida na wakilin ƙaramin hukuma yana wurin, sannan su kuma wannan ƙungiya tasu ta haɗaka ta 'yan babura su ma suna ciki. Ka gani dole mutum zai ji tsoro na ganin cewa Ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ya kawo wani babur na sata. Kuma mun sa doka, duk wanda ya sai da wani babur wanda bai da takamaiman takardu ko kuma bai da sahihanci a cikin saida shi, to wannan dillalin da shi dillali kullum yana kasuwa, to shi da ya dillanci da shi za mu kama. Kuma duk dillalan nan sun san kayayyakin nan wa'anda suke bara gurbi ne na rashin gaskiya. To shi sa muka ƙirƙiri wannan. Kuma daga haka muka haɗa da 500 ɗin da in ka sai da babur, da wannan naira 200 ta idan ka zo za ka kawo babur ka sai da 700 kenan. To har yanzu a cikin 2,000 da ake badawa, ka ga mun rago wacce ƙungiya ta dillanci naira 1,300 kenan. So ka gani 700 kenan. To a wannan 700 ɗin muna samun kusan naira 150,000 zuwa 180,000 a sati.
Akwai batun zaɓe na 2023 wanda duka jam'iyyu sun fiddo 'yan takarkari. Jam'iyyar APC, wadda a ƙarƙashinta ne kake wannan shugabanci na ƙaramar hukuma, Allah ya ba ta iko ta fiddo Dr. Dikko Umar Raɗa ya zama shine ɗan takara a ƙarƙashin wannan jam'iyyar. Kuma Dr. Dikko Umar Raɗa ya fito a ƙaramar hukumar Charanchi. A shi ɗan asalin ƙaramar hukumar Charanchi ne. Hasali ma wannan kujerar da ka riƙe ta ya taɓa zamanta. Ba mu sani ba a siyasance ku a wannan ƙaramar hukuma ko akwai wani baici da kuke mai na wasu tanade-tanade domin ganin cewa Allah ya ba shi nasara a zaɓen 2023?
Alhamdulillahi, wato ai a duk wata nasara da mai girma Dikko a Umaru Raɗa ya samu, kusan ta samu asali ne ga kyakkyawan shugabancin da ya yi a wancan lokaci na ƙaramar hukumar Charanchi. Ya yi kantoma, ya yi ciyaman zaɓaɓɓe, ya sake yin kantoma, ya shimfiɗa ayyuka na alkhairi. Mutane sun ga irin har yanzu ɗin nan janareton da nake amfani da shi babba na diesel, wanda yanzu kuɗin shi ya kai naira miliyan 5 da wani abu, wanda mai girma Dikko Umaru ne ya saya tun shekarar 2005 lokacin yana shugabancin ƙaramar hukumar Charanchi. Saboda haka ai magana baici, ai ƙaramar hukumar Charanchi ta shirya tsaf ta ga ta mai da biki ga mai girma Dikko Umaru Raɗa. Kuma ai shi tarihin shi na siyasa ai a bayyane yake. Lokacin da ya yi shugabancin ƙaramar hukuma ya tafi, ai ya dawo ya yi shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Katsina. Me ka gani? Ya taimaki Aminu Bello Masari ƙwarai da gaske. Kuma an shaida shi mai adalci ne, mai ƙoƙarin sauraron jama'a ne, mai ƙoƙarin kawo gyararraki ne da yadda gwamnati ma za ta tafi da martaba. Tukun yana da ƙoƙarin ganin an kawo canji a cikin aikin gwamnati, ya yi ƙoƙarin ganin an kawo canji a kuma ita kanta siyasai. Saboda lokacin da yana PDP, su ne suka jagoranci wani kwamiti da ake ce ma PDP Reform Forum. Wannan wata haɗaka ƙungiya ce a cikin PDP ma na za su kawo maslaha da yadda za a tsabtace tafiyar waccan jam'iyya a wancan lokacin. Kuma sannan bacin nan ya jagoranci ƙanana da matsakaitan masana'antu na ƙasa, kuma an ga irin rawar da ya taka. Saboda mutumin karkara a da bai ma san wace hukuma ba ce SMEDAN, sai da mai girma Dikko Umaru ya zo shi ya hitar da ita a Najeriya, aka san wace rawa take takawa, me take yi, yaya talaka zai samu a cin gajiyarta ma, yaya 'yan kasuwa suke moruwa da ita wannan hukuma ta ƙanana da matsakaitan masana'antu tun daga nan Najeriya ma zuwa ƙasashen waje ko kuma zuwa ƙasashen duniya ma baki ɗaya. So ya taka rawa ƙwarai wajen ganin rayuwar mutane ta kyautata. So yanzu lokaci ne wanda ba ma ƙaramar hukumar Charanchi ba, mu da muke ƙaramar hukuma muna godiya ga Allah tunda constituency ɗin inda muke faɗa, wato muna constituency Rimi Charanchi Ɓatagarawa, wanda ƙaramar hukuma 11 ta Katsina take mata baici. Wannan ƙaramar hukuma 11 da ke Katsina ta tsakiya take mata rakiya da haske. Ka gani, tunda ɗan takarar ne fito daga yankin Katsina ta tsakiya, sannan kuma waɗannan sauran yankunan Daura da Funtuwa suna mara ma wannan ƙaramar hukumar Katsina ta tsakiya, wanda yanzu ita ce ta samu fidda ɗan takara Domin ganin an sake sabuwar jihar Katsina, insha Allah ta'ala.
To, da ƙarshe, wane fata ne kake da shi ga ɗimbin al'umma na ƙaramar hukumar Charanchi da ma ita jihar Katsina baki ɗaya?
Babban fatan da nake ma kowa a jihar Katsina da ƙaramar hukumar Charanchi baki ɗaya shine a mutane su gane irin muhimmanci da rawa da jam'iyyar APC ta taka a jihar Katsina. Su gane cewa dukka wanda zai kawo maka wata magana game da jam'iyya ko game da yanayin yadda aka shugabanci gwamnati, to su sani cewa har yanzu a Najeriya ba a samu jam'iyya wadda ta tafi tare da talakawa, wanda ta taimaki talaka 100% kamar jam'iyyar APC ba. Domin yanzu ka ɗauka ana ta yayata maganar tsaro, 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 wannan magana iyaka take. To amma shin al'amarin tsaron nan ai mu ma gadon shi muka yi. Wani tsiro ne wanda mutane wani dashe ne wanda wasu bara gurbin 'yan Najeriya suka binne. Bayan mun shigo gwamnati aka taho ya fara tsiro, muka iske shi, muke ta kokowa da shi. Amma yanzu wasu jihar Katsina suna sun gaji da APC kaza. To yanzu kamar ka ɗauki jihar Sokoto, shi jihar Sokoto APC ce? Jihar Sokoto ba APC ba ce. Abin da ya damu jihar Katsina shi ya samu jihar Sokoto a yanzu. So abin da ya damu jihar Katsina shi ya samu jihar Bauchi a yanzu. So ka gani kuma jihar Bauchi PDP ne, jihar Katsina APC ne. To duk ire-iren waɗannan abubuwa shi ya kamata mutane su fahimta cewa abin da ake fata mutane su gyara halayensu. Allah ya taimake mu baki ɗaya, ya sa mu shugabanni masu jajircewa da jin tsoron Allah, a samu yadda za a sake gina sabuwar Najeriya ta amfani mutane. Wannan shine fata na ga al'umma baki ɗaya.
Masha Allah, Honorable Ibrahim Sani kenan, wato shugaban ƙaramar hukumar Charanchi.